Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan bidiyo tamu wadda zamu nuna muku. Ku jiya kar ku manta da mun muku bayani akan yadda zaka samu 200, zaka sa naira 200 ka samu data 1.5 gig. To yau dai mun ƙara zo muku da abu mai sauƙi wanda bai kai wancan ba ma. Akan 150 zaka samu data 1.2 gig a wannan bidiyo namu wanda zamu nuna muku abubuwa mafi sauƙi muke kawo muku a cikin wannan channel namu. Idan yau ne farkon shigowanka cikin wannan channel din, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sake muku sabbin videos namu idan mun daura muku a kan lokaci. Kana ka danna sharing zuwa friends naka, kuma ka danna like a wannan bidiyo tamu wanda za ka ƙara ƙarfafa mana gwiwa domin mu ƙara sake muku sabbin videos namu. To kafin farko dai za mu je kan wannan bidiyon tamu wanda za mu yi ta a yau. Ba wani code ba ne wanda zaka sha wata wahala, wanda zai baka wata wahala ko wance wata mai tsayi bace wanda zaka ɓata lokaci kana dialing na wannan lambobin kafin ka samu ka cire, ka samu har ka siya wannan data. Farko dai zaka ɗau wayar ka kamar yadda kake gani, zaka danna *344#. Bayan ka danna *344#, zaka danna asim MTN ne, MTN ne kawai zai kai wannan abin da shi. To zaka kalla nan gurin sun nuna mana kamar yadda kake gani a nan gurin. Idan sun nuna mana, zaka kalla sun cire mana, sun rubuta mana "Social data plan for M Plus web". To zaka mai da sim naka M Plus ne, M Plus ne kamar yadda kuke gani a saman nan, zaka join M Plus. To idan ka danna join M Plus nan kamar yadda kake gani, zaka danna number 1 haka. Idan ka danna 1 number 1, zaka danna migrate to MTN M Plus. Already ni na riga na yi migrate na ta koma sim ina koma tsarin M Plus. To idan ka komar da shi tsarin M Plus ne, zaka samu wannan abun simple da zaka yi wannan amfani da shi ba tare da ka sha wata wahala ba. To farko dai za mu ƙara koma mu ƙara danna *44# na wannan kamar yadda kuke gani. To idan mun danna ta kamar yadda kuke gani, za mu danna kamar yadda mun nuna muku a nan gurin "Social data plan for M Plus web", number 2 kenan. Idan mun danna ta, directly zai shigo mana cikin nan gurin. A nan gurin za ku kalla ya nuna mana, a nan gurin zai nuna mana that buy data bundle, view bundle balance. Za ka duba wannan. Farko dai za mu shiga buy data bundle na sama, number 1 kenan. Idan mun shige ta, za ka kalla "This data plan are for M-Pulse". Wannan datan kawai na tsarin M-Pulse ne kawai wanda zaka iya amfani da shi kenan a nan gurin. To sai ka mai da sim naka ya koma tsarin M-Pulse tukun zaka iya wannan amfani da wannan tsarin da suka cire mana, ko kuma ta da haka. To za ka kalla nan gurin sun nuna maka 350 MB, 1.2 gig. To 1.2 gig wa 350 MB ne shine zaka siya akan naira 50. 2 for 1.2 gig kuma shine na wata ɗaya, shine kwana 30 gashi nan, 30 days, shine wanda zai kai ka wata ɗaya akan shine 150 da kuke gani. Za mu danna 1 gig kamar yadda kuke gani a nan gurin. To idan ya nuna mana 1 gig a nan gurin, you will, in kun lura da shi za ku rubuta "You will be charged 150 for purchase 1.2 gig monthly, valid for 30 days, select process". Za mu danna number 1, process kenan. Bayan mun danna process a nan gurin, zaka zaɓi tsarin ka, yes auto renew, no one off. To za mu danna one off saboda za mu ringa siya ne ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ba tare da mun sa kati a wayar mu ba, zai ringa siya mana da shi da kanshi. Za mu danna one off kenan, sai mun ga daman siya zai siyo. To already ga already yanzu riga mun siya. To farko dai za ku kalli sun turo mana message ba tare da ɓata lokaci ba nan gurin, har mun riga mun siya wannan data da kuke gani a nan gurin. Idan kun lura ta saman wannan, za ku kalla an ciro mana da wannan. To kun ga yanzu already har na samu wannan 1.2 gig ɗin nan 30 days a nan gurin yanzu activation. To yanzu dai shine wannan ƙarshen videos namu a yau. Mun gode da sauraron wannan bidiyo tamu. Idan yau ne farkon shigowanka cikin wannan channel, ka ƙara danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode.